A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan tasha ta mu ta Kujerar Tsakar Gida mai albarka, muna muku fata alkhairi da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Alherin Allah kai muku, kuma muna jinjina muku ga yanda kuke tura saƙonnin kowa da kowa zuwa ga 'yan ƙasa. To, ba tare da ɓata lokaci ba, zan yi ɗan jawabi na akan 'yan siyasa mu na Nijar, masu kishin Nijar da kishin ƙasa da kishin talakawa da waɗanda ba sa kishin talakawa. To, ni dai ina cewa wanga 'yan siyasa namu na Nijar, yawancinsu ba sa yin siyasa tsakaninsu da Allah da Annabi don su ceto ƙasar Nijar daga cikin wani hali ko don su ma Nijar wani aiki wanda za a cewa eh, sun zo sun yi aiki fi sabilillahi wa rasul. Yanzu ka diba kamar manyan 'yan siyasan mu su Abuba Albade, Saini Umar, waɗanda suka hito zaɓen farko lokacin da Salou Djibo ya yi taro na cewa Bazoum Muhammad ba ɗan ƙasa ba ne. Su da kansu kowa ya ba da takardar cewa eh, suna da cewa eh, Bazoum Muhammad bai da cikakken zama ɗan ƙasa. Yanzu yau a ce an yi zaɓe don sun faɗi karon farko, don sun faɗi karon farko saboda tsabar kwaɗan abin duniya, mulkin da kuka hito kawo ba Abuba Albade yanda ya fito yana faɗin ba shi ba tarayya. Ko kunya baya ji. Wallahi tsohon nan ya bani mamaki. Daga shi har Saini Umar, mun tabbatar da cewa mu talakawan Nijar, wannan ba 'yan kishin Nijar ba ne. Ba sa kishin kuma ƙasarsu ta Nijar, suna kishin aljihunsu ne da abin da za su samu da su da ɗiyansu da mabiya bayansu na kusa da su. Amma wallahi, wallahi Saini Umar ya ba mutane mamaki da shi da Abuba Albade. Wallahi, ku tuna cewa za ku haɗu da Allah, kuna siyasa ba don Allah ba. Ku ne kuka hito kuka ce Bazoum Muhammad ba ɗan ƙasa ba ne. Ta yaya za ku zauwa kuma ku koma ku ce Bazoum Muhammad kun mara mishi baya ya ta yi mulki? Ya tarin jiya kuka faɗa, ba wani ya faɗa ba, kun faɗa da bakin ku. Salou Djibo ya yi haka da yi. Shi ya fara hiddo cewa eh, Bazoum ba ɗan ƙasa ba ne ba lokacin da ya wannan kira ko. Amma ai kun ga Salou Djibo bai koma ba ya mara masa baya. Can ai an yi aiki da su. Ai ɗan tarayya ne. Haka ake son mutum in ya hito ya tsaya ya riƙe gaskiya ta, kar ka zama munafikin siyasa. Kar ka zama dillalin siyasa. Kuna zuwa kuna yaudarar talakawa da sunan ku ce ku za ku kawo sauyi a harkokin ku, 'yan adawa ne ku, kuna neman shugabanci. Munafurci ne kuke yi. Talakawa sai sun zaɓe ku sannan sai ku koma ku mai da mutane cikin halin da suke ciki. Subhanallah, subhanallah. Jama'a, ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah. Wallahi 'yan siyasa, ku ji tsoron Allah. Akwai ranar da Ubangiji zai tada ku, ya muku hisabi da ku da talakawa waɗanda sun ka zaɓe ku kuna cin amanarsu. Ku diba fa, Allah fa da kanshi ya ce fa talaka ɗai in ya kwana da yunwa a cikin ƙasar ka ta Nijar, ranar gobe sai an maka hisabi tsakaninka da shi. Amma yau mulkin ga ku ne kuka zo kuka ce mulkin ga ga abin da gare shi ba ku ciki. Yanzu dan saboda kun haɗi ku je ku biye ma son duniya ku mara ma wannan 'yan takara. Wallahi kun ci amana ƙasar Nijar, kun cuci Nijar. Kuma ku mun tabbatar da cewa ba kwa kishin Nijar. Ku kuna siyasa dan saboda wani nufin, kun mai da siyasa kasuwanci, ku yi ku samu kuɗi, shikenan. Talakawa ba ku mai da su kan komai ba, ba kwa kishin Nijar. Wallahi da ku 'yan kishin Nijar ne, ba kwa mara ma Bazoum Muhammad ba. Wallahi ba kwa mara ma Bazoum Muhammad ba. Wallahi, wallahi tabbatar ba ire-iren wannan 'yan siyasa namu kaman Abuba Albade, Saini Umar. Yau su suka hito suka ce sun mara wa Bazoum ba. Da waninsu yana nan wanda ake cewa Alhaji Sani Atiya. Ni ɗan Maraɗi ne, amma Alhaji Sani Atiya ya bani mamaki. Irin yanda PNDS Tarayya cin mutuncin da suka mai, sun rufe shi. Sannan ya fito yana ɓanna PNDS Tarayya. Kowa ya gani ta yanar gizo, YouTube, Facebook, ba inda ba a ganka ba Alhaji Sani Atiya, yanda kake ɓanna wannan fartin. Kake faɗin ba su muku adalci ba. Yanzu kowa a ganka ka hito ka yi taro ka ce wai kun yi shawara. Kun yi shawara, maciya amana, munafukan 'yan siyasa. Allah ya isa tsakaninku da ƙasar Nijar. Salamu alaikum.